An ce ka ce.
Da alamu dai jam'iyyar haɗaka ta ADC na ƙara fidda fuka-fukan farma fadar shugaban ƙasa kan ƙoƙarin daƙile ta. Domin kuwa yayin da aka hangi shugaban jam'iyyar David Mark ya danna zuwa gaban kotu, yana mai roƙon kotu ta taka birki ga hukumar zaɓe tare da shimfiɗo sharɗa guda uku a wannan ƙasa. Shi tsohon shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC da ya damƙa wa David Mark tabbatarwa da duniya ke cewa ba za su yarda suna ji suna gani hukumar zaɓen tare Najeriya ta rikirkita musu tsari ba. Wannan kuma bai hana wasu gaggan 'yan siyasa ci gaba da rigimar rungumar jam'iyyar haɗakar da ake ta ihun cewa tana cikin rikici ba. Domin ko a wani rana ma sai da aka hangi tsohon na masarjan tarayyar Najeriya kuma tsohon takarar gwamna a jihar Zamfara ya rungumo tawaga zuwa jam'iyyar ADC da ya ce ya hango mafita. Yayin da aka ga Nafi'u Bala shi ma ya rungumi tashi tawagar zuwa gaban hukumar zaɓe yana zuba zanga-zangar zungurin ɓangaren su David Mark, sai kuma a gurin zuba jawabin Turanci ne aka sha bamban.
Biyo bayan korafi da reshen jam'iyyar ADC take na cewa ana neman kakkatsa shugabancinta da madai mata ɗauki ɗora, ya sanya ƙungiyoyi masu zaman kansu sun game suna tabbatarwa da ɓangaren David Mark na jam'iyyar ADC cewa ya dai kamata ya cire hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa a cikin matsalolin cikin gida da ke damun su. Sai dai can a gefe guda kotun ɗaukara tare Najeriya ne dai take ayyana cewa ta ruguje hukuncin babban kotun tare Najeriya da ta ayyana Sadiq Gombe a matsayin shugaban jam'iyyar SDP a tarayyar ƙasar nan.
A daidai lokacin da fitaccen ɗan kasuwan nan kuma mai nazari a harkokin da ke kai komo a Najeriya, Mahdi Shehu, ke shaidawa duniya cewa tarihi ya nuna duk wani wanda ya yi yunkurin ganin ya daƙile demokradiyya ta hanyar rungumar jam'iyya ƙwaya ɗaya bai cika kaiwa nasara ba, ƙarshe tun tsirewa yake mai cewa gwamnatin Tinubu ta taka sannu. Shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata gaya wa duniya ke cewa ba ma fa wai jam'iyya ɗaya kawai ake so a yi a Najeriya ba, a'a, gwamnati ce ta mutum ɗaya. Yana mai gargaɗin 'yan jam'iyyar gwamnati ta APC cewa da kansu za su fara kuka idan Tinubu ya zarce a irin wannan yanayi. Sai da kuma an hangi fadar shugaban ƙasar na gaya wa Najeriya cewa ƙarya ne tana tsoma baki akan rikita-rikitar jam'iyyun adawa a Najeriya. Har ma fadar shugaban ƙasa na shelanta wa duniya cewa tana bai dukkanin jam'iyyu kawai dama su masu ɓararraje a dandalin dire zaɓe.
Alƙalin ma daga zargin harare na 'yan Boko Haram a bare barin Barnawa jami'an soji ya sanya rundunar soja tare kasanan ta fita tana faɗin matsayinta. Har ma da rahoton da ke nuna da cewa an kashe kwamanda guda a wannan hari. Da can kuwa ita a gefe guda ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta kabilar Ibo ta tana tabbatar da cewa dolen dole ne ta yi ƙarin haske wa shugaba Tinubu cewa mafitar shi a 2027 a kudu maso gabashin ƙasar nan shine kurum ya saki Nnamdi Kanu, ma daman bai haka ba fa zai gasa warwara.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4229. Da alamu dai har yanzu tsuguna bata kare ba duk kuwar saukar mataimakin gwamnan jihar Kanawa Alhaji Aminu Abdulsalam Gwarzon da ya ce ya riga ya koma gefe guda biyo bayan zira zaren zargin da ake ƙoƙarin ganin an tsige shi a majalisa. Domin kuwa duk da dukawa wajen zaɓen zakulo na zai maye gurbin shi, an ce ana ta kikikaka a gidan gwamnatin jihar Kanawa. Rahotanni dai sun ce ana ta ci gaba da sutale wasu daga cikin wanda ake gani da a jerin sunan waɗanda za a baiwa dama na damukar kujerar mataimakin gwamnan jihar, da yanzu ake tunanin imma dai kawai shugaban majalisar dokokin jihar Jibril Ismail Falgore ko kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Murtala Sule Garo, da aka ce tsakaninsu ake gwagwarmaya da gogoriyan kai komo domin an saɓula da dama cikin wanda da ake ta maganar su.
Game da rikita rikitar rungumar rigimar ganin an yi zaɓe duk da hukuncin kotu game da maganar shugabancin jam'iyyar ɗaka ta ADC a Najeriya kuwa, jam'iyyar ADC a jihar Rivers ce aka tana ribatar wannan dama tare da tabbatar da duniya cewa duk da irin kalubalen da ke gaban kotu da irin cikuikuya da ta tabar da ta balle a cikin jam'iyyar ADC, to za su ci gaba da zaɓen shugabannin da aka shirya ba gudu ba ja da baya. Shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar ta Rivers, Leader Samson, ne sanar da duniya a wannan rana cewa tun da dai uwar jam'iyyar ADC ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin David Mark ta ba da umarnin a ci gaba da zaɓen shugabannin jam'iyyar ta ADC ta adawa a matakin ƙananan hukumi da jiha, to ba gudu ba ja da baya za a ci gaba da zaɓukan, kuma a jihar Rivers ma za a yi zaɓen ba tare da wani takatar ko ba, tare da tabbatar da duniya cewa tsarin jam'iyyar na ADC ya taho da ƙarfi saboda an riga an cika dukkanin ƙa'idoji kafin bankaurar da aka buga wa jam'iyyar daga baya. Sai dai kuma duk da irin karɓar wannan umarni da jihar Rivers ta yi, a jihar Niger jam'iyyar haɗaka ta ADC ce cewa ita ba za ta iya zaɓe alhalin akwai tataɓurza da rikicin cikin gida a jihar Niger ba. Shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Niger, Malam Musa Hassan, shi ya sanar da duniya cewa jam'iyyar ADC a jihar Niger ba za ta ci gaba da zaɓukan shugabannin jam'iyyar ba, a saboda haka ta ɗage komai na gudanar da jam'iyyar, da ya ce akwai batu a gaban kotun da bai kamata ma a ci gaba da maganar zaɓen shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Niger ba. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ita gwamnatin tare Najeriya ke cewa wajibi da ta yi wa 'yan Najeriya ƙarin haske akan kuɗin da ta amince a kashe dan ganin an dawo da wutar lantarki akan kafafunta a Najeriya, naira miliyan dubu sau dubu sau dubu uku da kusan rabin da ake ta cece kucin da hukumar tattara wutar lantarkin tare Najeriya ta ce a gaskiya an ɓantare kuɗin, domin kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu da ɗoriya, amma yanzu aka ɓasgare kusan rabi. Wadacewar ƙungiyar kamfanonin da ke samar da wutar lantarki a tarayyar Najeriya, wannan kuma ya saba wa ka'ida domin an sassaƙe alƙaliman kuɗi ne ba tare da an sanar da su ba. Wannan kuma shi ya jawo fada shugaban ƙasa ta bayyana a wannan rana ta Alhamis, tana gaya wa duniya cewa ai ƙididdiga ta yi ta feƙe alƙalamin gaya wa kanta gaskiya cewa da yawan kuɗaɗen da hukumomin da ke tattaro wutar lantarkin suke turawa wannan ƙasa suke kirarin suna bin Najeriya na gaibu ne, babu tabbas, saboda haka aka tabbatar da a cikin kusan naira tiriliyan 5, tiriliyan 3.3 ne kawai sahihan kuɗaɗen da gwamnatin ta ce a tabbatar da an biya. Fadar shugaban ƙasar na murɗo maganar wutar lantarki ne kuma ita ƙasar Amurka na gaya wa duniya cewa tsaro ya riga ya tsami, musamman dai a jihohi 23 a Najeriya, kuma har da babban birnin tare Abuja, da ƙasar Amurka ta ce dukkanin ma'aikatanta da ke waɗannan jihohi da kuma na babban birnin tare Abuja su zanzare su zame jiki, wasu kuma su bar ƙasar ma su koma gida, da Amurkan ta ce a gaskiya akwai matsala matuƙa. Sanarwar ƙasar Amurkan ta ce matsalolin tsaro a Najeriya dai suna ƙara fantsama ne. A maimakon jihohin da aka sani a baya, yanzu jihohin sun ƙara yawa, inda suka kai guda 23, da Amurkan ta ce dukkanin manyan ma'aikata da waɗanda aiki ya zama musu na dole su tabbatar da sun yi taka tsantsan, domin jihohin da a baya ba a jefa su cikin jihohin zaman fargaba irin su Plateau, Jigawa, Kwara, Niger da Taraba ba, yanzu su ma sun riga sun taka wannan tarkon da Amurkan ta ce ma'aikatan da su tabbatar da sun ɗauki matakai nesa da ƙofa, domin komai kuma na iya faruwa. Sai dai ganin wannan sanarwa kuma ya jawo hankalin gwamnatin tare Najeriya da ta ce a gaya wa ƙasar Amurka cewa ita fa ba ta da wata matsala ta tsaron da ake ganin wai har za a iya kore 'yan ƙasa su ƙetare. Da cewar ministan labarin tare Najeriya, ya zama wajibi a gaya wa ƙasar Amurka cewa idan za ta tattara bayanai akan maganar matsalar tsaro, to ta tuntuɓi gwamnatin tare Najeriya ta tara mata bayani, domin abin da ake ta yaɗawa cewa tsaro ya riga ya tsami a Najeriya babu tushe ballantana makama. Ministan ya labarin tare Najeriya Muhammad Idris Malagi shi ya sanar da wannan sanarwa a wannan rana ta Alhamis, da ya ce ya zama wajibi a ga Najeriya cewa gaske akwai matsalolin tsaro a wasu sassan Najeriya, amma abin bai kai a firgita 'yan ƙasa ko wasu waɗanda suke daga ƙetare sun zo Najeriya a ce wasu fice daga Najeriya saboda 'yan matsaloli ƙaran da gwamnatin tare Najeriya ta riga ta tumurmushe mafi akasarin su ba. Ikirarin gwamnatin tare Najeriya na tumurmushe maganar matsalar tsaro kuma na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai wani hari na bazata a sansanin sojin Najeriya da ke Benisheikh a jihar Borno, inda aka ce an yi ba ta kashi da ɗauki ba daɗi, kuma ana zaton an rasa rayuka da dama. Amma wasu rahotanni na cewa an kashe Brigadier Janar na sojan da ke kula da wannan cibiya ta rundunar sojojin, wato Brigadier Janar O.O. Brema, wanda wannan rahoto kuma shi ya cika duniya a wannan rana. Sai dai kuma an ga hedikwatar rundunar tsaron tare Najeriya ta bayyana a yammacin wannan rana ta Alhamis, tana ga yau duniya cewa gaske ne dai an kai hari a wannan runduna ta sojin Najeriya da ke Benisheikh, amma fa rundunar bata fito ta gaya wa duniya gaske an kashe Brigadier Janar ɗin koko ba a kashe shi.
Ba.
Da Najeriya da ya hango ana ci gaba da yin ta na kai hare-hare na 'ya'yan ƙungiyar Sifiya a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Hashar kwatar tsaro tana faɗin cewa ba a kashe mata kwamanda ba. Shayi sai fa an yi ana yi maganan matsalolin tsaron Najeriya wannan, musamman dai arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso yamma. Amma dai shalkwatar tsaro magana dai ita ce an kai wannan hari. Harin kuma ake bukatan ku daƙile daga yunkurin kai shi, domin dai tun suna kai harin wa al'umma, yanzu harin suna kawo muku ne. Maimakon ce jami'an sojin Najeriya wanke kai musu hari, su kuma su ne suke kawo harin, kaga abu ya zamo jagwal kenan. Da Najeriya ya ce a dai taka sannu, domin dai idan aka bi ta daga daga, ba Najeriya dai ya zamo wanda yake bi yana ganin abin da ke kai kawo, yadda aka dama haka yake sha, ko ba ya ɗaga kara ba ya cewa gwaiwai, tunda babu yadda ya iya. Ba da shi da makaman kare kai nai, ba shi da jami'an tsaro da za su kare shi, sai dai abin da aka tuka aka kuma faɗi mara. Amma abin takaici ne a ce ana ci gaba da kaiwa Najeriya irin waɗannan harare, a ce yanzu an tsallake Najeriya kuma ana kai wa manyan jami'ai ne na soji. Wannan bayanai ne da ke nuna da cewa ba Najeriya dole ya ji ɗarɗar a zuciya cewa to shi ya ƙare kenan daɗa.
Sai dai kuma na jihar Kaduna, bayan kwashe kusan shekaru 3 ba ta da an ga rusau ba ne, al'ummar titin Chawai, wato Chawai Road, suka tashi da wani rusau ɗin da ya jawo cece kuce a garin Kaduna. Abin da ya sa wasu suka fara tunanin ko gwamnatin jihar Kaduna ta ce ba ruwanta da rusau ce kuma ta fara rusau. Wanda wannan kuma shi ya jawo hankalin shugaban hukumar kula da tsare-tsaren birane ta KASUPDA, Malam Abdulrahman Yahayan, da ya ce ya kamata a yi wa al'umma ƙarin haske cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta da masaniya, ba ta da hannu, ko ba ta san da wannan rusau da aka yi a kan titin Chawai, wato Chawai Road da ke garin Kaduna ba. Har ma an ji Malam Abdulrahman Yahaya na sanar da duniya cewa daga jin wannan labari, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ba da umarni a garzaya a gawa ke rusau din kuma a bincike, da ya ce yanzu haka ma an ɗauki wasu matakai.
Wannan abin da ya faru babu ruwan mai girma gwamna, sannan kuma babu ruwan hukumar KASUPDA. Wayar gari muka yi yadda al'umma suka wayi gari ana rusau. Muka yi marmaza saboda mai girma gwamna gwamnan al'umma ne, gwamnan talakawa ne, mai ji da majiyoyinsu. Muka tafi wannan wurin, muna isa muka hana wannan abu. Amma ko da muka je, an riga an yi damage. Majority sun riga sun fitar da kayansu, kuma wasu waɗanda ba a ma je gare su ba sun soma cire kwanukansu, suna cire ƙofofinsu. So a nan ba a yi wata wata ba, muka amince a tsakaninmu da Assistant Commissioner of Police na Metro da shi developer ɗin da muka hana da wakilan gwamna masu bashi shawara a harkokin yaɗa labarai da mu police su reinforcing ma mutane domin su ba su tsaro, su ci gaba da kwashe kayansu cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, don kada a zo a yi musu sace-sace. Mataki na biyu kuma shine su waɗannan 'yan kasuwa, shugabanninsu, ko jiya nan da yamma mun zauna da su. Wannan developer ɗin zai biya su compensation, wani kuɗi wanda za su je ko ƙaƙane da za su samu su kama wuri wanda za su ɗauki kayansu su kai domin su ci gaba da kasuwancinsu. Sannan kuma any commercial piece da zai gina a wannan wurin, wato wani wuri wanda yake na kasuwanci, ko mall ko shopping plaza ko abin da ya kama da shi, su waɗannan mazauna wannan wurin za mu tabbatar suna da alhakin su mallaka a karan fari, abin da muke cewa right of first refusal. Waɗannan su ne matakai waɗanda muka yi agreeing kuma aka ɗauka aka yarda da su. Amma abin da ya fi muhimmanci, kamar yadda na so mu magana, nake so mutane su gane, wannan wuri barrack ne na hukumar 'yan sanda, kuma hukumar 'yan sanda ta ƙasa su ne suka yi agreement da wannan developer. Da suka yi agreement da wannan developer, ina ya samo court order ɗin shi ba mu sani ba. Ya ce yana da court order, yana kuma da wannan agreement, kuma hukumomin 'yan sanda na jiha har da DPO na Unguwan Sunusi ya ce sun sani, suna da masaniyar abin da yi. Wannan shine yasa kawai ya je ya soma cirewa mutane kaya da sauransu.
To wasu kai mamakin yadda za a ce har wani ya zo ya rusau ba tare da sanin gwamnatin jihar Kaduna ba da kuma hukumar da kake shugabanta. Ya aka yi haka ya faru, Malam Abdulrahman?
Eh, ai shine abin da ya sa ba daidai din ba, saboda kawai mamayar mutane yayi. Samun kanmu muka yi cikin abun kwatsam, kamar yadda su ma mazauna shagunan nan suka samu kansu cikin abun. Sannan kada ka manta, Ya samo agreement ɗin shi daga wurin hukumar 'yan sanda ta ƙasa, sannan ya ce yana da court order, wanda an mana presenting court order ɗin mun gani, wanda shi ne yake gani shi ya ba shi wannan dama. Amma kuma kundin tsarin mulki na Nigeria bai ba wa federal government alhaki na planning, na tsare-tsaren gari da kula da abubuwa waɗanda suka shafi gine-gine ba. Ya ajiye wannan alhakin ne a jihohi. So kuma a jihohi babu wata hukuma wacce take da alhakin yin wannan abin sai wannan hukuma ta Urban Planning and Development Control Authority, which is KASUPDA.
Shugaban hukumar kula da tsare-tsaren birane ta KASUPDA a jihar Kaduna, Malam Abdulrahman Yahaya kenan. Lokacin da ya bayyana yana daddale dalla-dallan dalilan da ya sa aka barke da wani rusau a kan titin Cawai da ke garin Kaduna. Da ya ce gwamna bai sani ba, gwamnati bata sani ba, KASUPDA bata sani ba, ko basu ba da umarni ba. Inda ake rusau din ma na gwamnatin tarayya ne domin guri ne na 'yan sanda. Da ya ce sai da duk da haka kuma gwamnatin jihar Kaduna ta saka baki dan ganin an samu sassauci da sa'ida. Yana mai cewa gwamnatin ta ɗauki matakai ne domin tabbatar da ba a takura wa al'ummar ta ba.
To sai dai a gefe guda rikita ta rikitan jam'iyyar ADC ne, musamman dai ɓangaren David Mark ke daga karancewa ana neman mara baya wa ɓangaren Nafi'u Bala. Hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ya sanya ƙungiyoyi masu zaman kansu suka fara. Suna tabbatar cewa dolen dole fa su yi bayani wa jam'iyyar ADC ɓangaren David Mark cewa ba komai bane za a maida shi zargi a yi ta wasan tare da walan keluwa da 'yan Najeriya, musamman ma dai waɗanda suke da kulafuci wa tsari na demokaradiyya. Babu yadda za a ce rikicin gida kuna matsala ɓangare da ɓangare, kawai sai ku kutso da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa a cikin rikita ta rikitanku. Ba hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ce ta ayyana wani ɓangare a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC ba. A daka bai kamata a jefo ta a cikin rikita ta rikitan jam'iyyar ADC ba. Tun wuri ya kamata jam'iyyar ADC ta gyara gidanta, idan ma dai tana da musayar yawu da ɓangarorin ta, to ta je gaban kuliya ta karkare shi. Hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ba ita ke ayyana reshen jam'iyya ba, ba ita ke cewa ga shugaban wata jam'iyya ba. Ila iyaka kotu a daka David Mark da Nafi'u Bala su je su sasanta kansu da ma dai rikita ta rikitansu, ko su je kuliya ta raba gardama. A ƙarshen ƙarshe ita hukumar shirya zaɓe zama take tana dakwa a miƙa mata sunaye ta aminta da su, amma dai ba za mu lamunci irin wannan yunkuri na ci mutunci da zarafin hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa alhali tana dukkanin mai yiwuwa a ɓangaren ta ba. Tuni ma dai jam'iyyar ADC da ta ce a gudanar zaɓuka na gundumomi da ƙaramar hukuma a jihar Adamawa. Tabila tana tabbatar da cewa dai ta dakatar da wannan yunkuri na zaɓen gundumomin da shugabanni na ƙaramar hukuma. Domin dai a ce wata umarni da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa sanya dolen dole ta dakatar da wannan yunkuri. Domin kuwa wannan yunkuri ka iya sababa matsaloli da daman gaske wa jam'iyyar ADC. Tunda dai musamman ma ga umarni na kotu ƙarƙashin mai shari'a Ahmad Isa da ya ce a dakatar da duk wani yunkuri na yin gangamin zaɓen shugabannin jam'iyyar ADC a wannan ƙasa. Daga Bauchin Yakubu kuwa rahotanni ne ke da cewa dawowan Bala Muhammad zuwa jam'iyyar APC a jihar ta Bauchi yana ci gaba da kawo matsaloli da daman gasken da alƙalma ke da cewa 'yan jam'iyyar APC suna ci gaba da ɗan kara a kan dawo shi, sa'irin da wasu ke maraba da shi, wasu kuma suna ganin cewa ba su muradin Bala ma a jam'iyyar APC. Tun wuri ma dai kare dawo jam'iyyar APC ya ci gaba da zaman shi, tunda dai ko kafin ya dawo jam'iyyar APC ya yi mata diran mikiyan da ya ci gaba da raga-raga da jam'iyyar APC haka kurum. Mukaddashin sakatare a jam'iyyar APC Dabo Ismail ya ce muna nan da mun kafa kwamitin da zai bibiyi lamurra, ya tattauna da madajin matsaloli da madai shata dukkanin abin da ake muradi. Idan ma gwamna zai dawo jam'iyyar APC, to dole ya dawo aka wasu ka'idoji da za a gindaya su da daman gaske. Domin ko ba za mu bar jam'iyyar APC sagaga a Bauchin ba. Tunda dai lamurra sun ya mutse da daman gaske kafin daga bisani aka samu sa'ida da salama. Da tashin farko gwamna yake ganin cewa ya fi ƙarfin dawowa jam'iyyar APC sai a wannan lokaci. Irin bayanai da ya yi na suka lamirin jam'iyyar APC da daman gaske su suka sanya dolen dole mu taka sannu wurin ƙara karɓar shi a jam'iyyar APC, da dolen dole sai mun yi dukkanin mai yiwuwa wurin sanin taƙiƙanin menene manufofin shi na shigowa jam'iyyar APC, kuma wani kabiri zai ƙara mata a jihar Bauchi.
Daga dagar dargar dirawa gwamnatin tare na da ake ganin ita take ta timurmusa 'yan adawa a Najeriya kuwa, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa kuma mai ta'alikin abubuwan da kan kai komo a tarayyar Najeriya, Malam Mahadi Shehu ne ya bayyana na shaida wa duniya a wannan rana ta Alhamis cewa gaske dai akwai ta taburza akan abubuwan da ake ganin kamar fada shugaban kasa na da hannu na murɗe wuyan jam'iyyun adawan. Da Malam Mahadi Shehu ya ce abin da ya kamata a tunatar da gwamnatin tarayyar Najeriya shine duk wata ƙasa a duniya da ta yi ƙoƙarin murɗe wuyan 'yan adawa a tsari na demokradiyya, a ƙarshe gwamnatin takan karkare ne da cin ƙasa. Mahadi Shehun da ke shelanta wa duniya wannan matsayi a dandalin shi na X, wato Twitter, a wannan rana ta Alhamis, ya ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa lallai dukkanin shika-shikai na ganin an ruguje jam'iyyun adawa da kuma saisaita jam'iyya ɗaya a matsayin wadda za ta jagoranci ragamar demokradiyya ba ta da an baiwa sauran jam'iyyu dama ba sun riga sun bayyana a Najeriya. Sai dai Malam Mahadin ya ce ya kamata a tunatar da fada shugaban ƙasa da dukkanin masu hannu a wannan yunkuri cewa akwai ganganci na gangan, domin idan aka koma cikin tarihi za a ga yadda ƙasashen duniya da suka yi irin wannan yunkuri na yaƙin 'yan adawa da kuma karya dukkanin dama ta baiwa 'yan ƙasa damar ganin sun yi ƙoƙarin ganin sun kwakuli shugaba, to a ƙarshe sukan karkare da damuwa ne. Da Malam Mahadi Shehu ya buga misalai da wasu ƙasashe da wasu shugabanni, yana mai cewa ya kamata dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da fada shugaban ƙasa su sake sabon karatu, domin murɗe wuyan demokradiyya tsari irin na demokradiyya ba zai taimaka wanda ya murɗe wuyan ba. Sai dai kuma shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta SDP a zaɓen da ya gabata, Prince Adebayo Adewale, ya gaya wa duniya yake cewa a gaskiyar magana ba ma wai maganar jam'iyya ɗaya ko kuma kashe jam'iyyun adawa kaɗai ake so a yi a Najeriya ba. A abin ya riga ya wuce haka. Cewar Adewale, idan aka duba za a ga cewa kawai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so ya yi ƙasa ne a ƙarƙashin shi, shi kaɗai shi zai juya, domin su kansu 'ya'yan jam'iyyar gwamnati ta APC za su gwammace kiɗa da karatu a ƙarshe idan aka bari Tinubu ya maimaita. Dan takarar shugaban ƙasar da ke jirke jawabi a wannan rana ta Alhamis ya ce a gawa duniya cewa lallai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jarraba wannan lokacin da ya gama gwamna a jihar Iko, inda ya mallake jihar Ikon da jihohi makwabta kawai sai abin da ya ga dama. Kuma irin wannan yake so ya a Najeriya, yadda yanzu ya tattara gwamnoni guda 32 kuma ya saka kowa a jihu. Yanzu a jam'iyyance ma ba maganar zaɓe ake ba, kawai sai dai ya nuna wanda ya ga dama. Da cewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, abin da ke ƙara bayyana shine da zarar an ƙarƙara zaɓe, to duk abin da Tinubu ya ga dama shi zai yi, kuma 'ya'yan jam'iyyar APC masu kuka da kansu. Da cewar Adewale, za su gwammace kiɗi da karatu domin za su gabza karo da tasgaro. Yana mai cewa Tinubu dai ba ɓoye ne ba, kowa ya sai da yake murɗe wuya akan maganar harkar demokradiyyar da ya ce ya kamata kuma kowa ya zauna da shiri, domin ba mutum ɗaya za a ƙare a kan shi ba. Sai dai duk da wannan, an ji gwamnatin tarayyar Najeriya na tabbatar da duniya cewa ita ba ta da wani yunkuri na murɗe wuyan 'yan adawa ko kuma fitar da tsari na jam'iyya ɗaya a Najeriya. Da cewar mai magana da wani shugaban ƙasa Mr. Sunday Dare, dole ne a yi dalla-dalla wajen daddale bayanai cewa jam'iyyar APC fa ba tana so ta haramta wa sauran jam'iyyun adawa hawa takardar kaɗa ƙuri'a ba ne. Amma dai idan akwai rikita-rikita cikin jam'iyyun adawa, to a je a leƙa a ga abin da ke faruwa. Dare ya daddale magana akan maganar rikita-rikitar jam'iyyu, musamman dai jam'iyyar PDP da ADC ta haɗaka, da ya ce magana ake ta rikicin cikin gida. Yana mai cewa ADC fa ya kamata sani jam'iyya kirkira ake da manufa a gyara ta, ba a kwaci jam'iyyar wasu a haukai ba. Yana mai cewa idan akwai wata rigima, kamar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta je ta gyara zama ne a cikin gida, amma ta daina zira zaren zargi ga jam'iyyar APC ko fa da shugaban ƙasa. Yana mai cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa kowa dama a Najeriya. Shi yasa masu kansu 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC suka zuba zanga-zanga a babban birnin tare Abuja, ba tare da an ci mutuncin su ko an garkame su ko an nuna musu damuwa ko an cinna musu jami'an tsaro ba. Da Sunday Dare ya ce wannan ma alama ce ta cewa Tinubu ya da demokradiyya, kuma ya yarda a baiwa kowa damar dire bayani don ganin an gane gaskiya.
To sai dai can a gefe guda, ƙungiyar nan ta da taɓan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ce dai taɓa bayan taron tana tabbatar da cewa yanzu dai maganan ta tattago wani wanda ba ɗan kudu maso gabashi ba, ta ayyana mishi wata sarautar gargajiya daga wata masarauta fa dolen dole a dakata da shi da muku a wannan lokaci ba mu muradi. Haka zalika abu na biyu fa, dolen dole ne a cewa Ohanaeze Ndigbo mu faɗi wa shugaba Tinubu cewa kar dai a yaudare shi da cewa ko bai sako Nnamdi Kanu ba fa zai samu ƙuri'u a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Hakika akwai matsala ma daman aka ce bai sako Nnamdi Kanu ba. Yana kuma ci gaba da neman kujeran shugabancin ƙasar nan a karo na biyu. Da fa zai gasa gegeduwa da sakina dafa daga al'ummomin yankin kudu maso gabashin da ba za su aminta da duk wani tsari da zai kawo musu ba ma dama aka ce Nnamdi Kanun yana ɗaure. Jagororin ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo suka ce shugaba Tinubu dai tun wuri ya kamata ya kalli gaskiya.
Gaskiya kuma shine ya kamata a ce Nnamdi Kanu yana waje. Wannan ne kawai zai kawo sauƙi da salama a duk wani yunkuri na kwarfe ƙurun al'ummar kudu maso gabashin ƙasar nan. Amma duk abin da wasu gwamnoni ko ma wasu masu riƙe da madafiku a kudu maso gabashi za su faɗi maka cewa babu matsala. To matsala tana nan da daman gaske, ma daman Nnamdi Kanu yana riƙe to za ka ga sagege duwa da sakina dafar da baka yi zato ba.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, tsohon shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC da ya sallama mukamin shi da kanshi aka dankawa David Mark ne ya bayyana na gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana ba za ta yi suna ji suna gani su bari hukumar zaɓe ta ragargaza jam'iyyar ba. Tsohon shugaban jam'iyyar ta haɗaka ta ADC Ralph Nwosu, da shine ya jagoranci shugabannin jam'iyyar lokacin da aka yi bikin danka wasu David Mark da Alhaji Atiku Abubakar da Malam Nasiru da sauran jigajigan jam'iyyar haɗaka ta ADC ragama, ya ce ya riga ya miƙa wannan ragama kuma yana ganin abin da aka yi dukkanin shi an ba tsari. An rubuta takarda an sada hukumar zaɓe ta rattaba hannu kuma ta amince da dukkanin tsare-tsare. A saboda haka ya ce hukumar zaɓen ba za ta zo ta dagwalgwale ruwa kawai a dama ba dan a sha ba. Har ma Rab na cewa za mu rungumi tsarin da muka tsatsafo da shi domin mun riga mun sanar da hukumar zaɓen tarayyar Najeriya cewa za mu yi zaɓuka kuma ta amince ta rattaba hannu. Yanzu ko ta turo ma'aikata jami'ai ko ta turo dai za mu yi wannan zaɓe. Nwosun da ya wusu su da hukumar zaɓe a wata tattauna wani rana ta Alhamis ya ce lallai Najeriya na neman jam'iyyar ɗaka ta ADC domin ceto demokradiyya. Shi yasa ake haɗa baki da fada shugaban ƙasa da hukumar zaɓe wajen ganin an dumurmusa wannan jam'iyya. Da ya ce wannan kuma ba abu ne da za su zauna suna ji suna gani su bari ya karkare a haka nan ba tare da sun ɗauki mataki ba. Mai yiwuwa kuma ɗaukar matakin ya sa aka hangi David Mark da ke dafa da kan wannan kujera ya garzaya zuwa gaban kotun da ya ce a gaya hukumar zaɓe abin da take haramun ne. Shugabannin jam'iyyar haɗaka ta ADC ɓangaren David Mark dai sun dira ne a gaban wata babbar kotu da ke babban birnin tare Abuja da suka ce don Allah ta dawo da hannun agogo baya akan hukuncin da kotu ta yi, sannan ta tilasta hukumar zaɓen tare Nigeria wajen mai da sunan David Mark da Rauf Aregbesola da sauran shugaban jam'iyyar ADC ɓangaren David Mark akan manhajar hukumar zaɓen tare Najeriya a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC na halaliya, sannan ta tabbatar da ta amince da zaɓen shugaban jam'iyyar ADC da aka riga aka shirya, sannan ta sahale ta amince ta sa ido wajen gwada da wannan zaɓe da sauran bukatu guda ukun da ɓangaren David Mark suka ce kotun ta yi wa Allah ta gaggauta ganin ta ba da wannan umarni don ganin hukumar zaɓe bata jagwalgwala aikin da aka ɗauko a yi na kawo sauyi a demokradiyyar Najeriya ba. Wannan dafa-dafa inda gargazar hukumar zaɓe da David Mark ke yi da shi da magoya bayan wannan jam'iyya ta ADC a ɓangaren shi na zuwa ne a daidai lokacin da Nafi'u Balan da ake ganin ɗan har ne da ke neman haƙe jam'iyyar ya ja tashi tawagar zuwa hukumar zaɓen tare na da shi ma ya zuba zanga-zanga a wannan rana. Nafi Bala dai ya ja tawagar magoya baya da masoya cike da wani masokilan tare Najeriya da ya bar jam'iyyar Labour zuwa jam'iyyar ADC ne, inda suka kankane ofishin hukumar zaɓen tare Najeriya suna zuba zanga-zangar zungurin ɓangaren David Mark ta da gaya hukumar zaɓe cewa ta ɗora sunan Nafi'u Bala a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na halaliya, domin kotu ta riga ta ba da wannan umarni kuma a kotun ɗauka ƙara. Da Nafi'u Bala ya ce wannan halaliya ne kuma ka'ida ta demokradiyya kenan, saboda ka wajibi a bashi dama domin tabbatar da ya dafe kujera a matsayin shugaban jam'iyyar ADC da ya ce yana so ya gudanar da zaɓuka da sauran abubuwa na jam'iyyar ta haɗaka. Har ma Nafi'u Balan da ya samu goyon bayan wasu matasan da suka dinga ɗaga tuta na zuba wani turancin da ya jawo cece kuce a wannan rana. An da hangi Nafi'u Bala na jami'in jaka wajen karanta turancin da ake ganin ɗan sakandare ma na iya karantawa, inda yake karanta turancin, turancin na karanta shi, abin da ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta da wasu ke ta faman dariya, har ma wasu na gwale shi da cewa wannan aiko shugaban jam'iyya a mazaɓa bai kamata a bashi ba, balantana shugaban jam'iyya a ƙasar da za a ce yana irin wannan jagwalgwala turanci kuma ya ce wai a bashi dama domin rungumo jam'iyyar da ake ganin ita za ta iya kai jam'iyya mai mulki har ƙas. Wannan cece kuce da cikukuyar cunan juna kuma bai hana wasu gagga ci gaba da zuruntun zura jiki zuwa cikin jam'iyyar ɗaka ta ADC. Da kuwa wannan rana masu da akan gitso na masarjan tare na jan da ya nemi kujerar gwamna a jihar Zamfarawa. Sanata Kabiru Garba Marafa na gaya wa duniya cewa shi da magoya baya sun tsunduma cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC ba. Sanata Marafan da ya rungumo bayanai da magoya baya ce sun daddale ta kuma sun zauna sun tattauna. Inda suka gane demokradiyyar Najeriya na neman mafita, kuma mafita ita ce jam'iyyar ADC ta haɗaka. Da Marafa ya ce ya rungumo rankata kafatanin magoya baya na tawagar nan ta Marafa Movement kuma sun amince kawai su shiga cikin jam'iyyar ADC don tabbatar da ana tare. To sai dai da yake dama mu mun daɗe muna tabbatar ana tare tare da masu haro barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa, "Salaman ce ka ce, ina muku fatan alkhairi." Sako daga Ofisa da Habibu Kawon Kadage. Sakonmu na gaba ko ya ce, "Salaman ce ka ce, Allah sarki mu 'yan arewa, an durƙusar da noma, an durƙusar da kiwo, ga rashin tsaro, ga kuma masifar tsadar taki. Allah ka kawo mana ɗauki. Sakon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Sakon mana gaba ko ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamna Malam Uba Sani, wai shi tun da ya hau gwamna baya aikin wutar lantarki, baya aikin titi ne? Sako daga Sani Tijjani Makera Dutsen Abba Zaria. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai kuwa ya ce muna maraba da dawowar injiniya Leman Yahaya da cifa jam'iyyar haɗaka ta ADC, kuma ko ina zai je muna tare da shi. Hamza mai ɗaukan hoto tsibirin iya ya ce Allah sarki talaka, an maida ka baka da yanci. Nuhu Gwanki mai Manchester ko ya ce ana yi muna jin daɗi. Jam'iyyar APC da ta rikice ta ɗimauce daga jin jam'iyyar haɗaka ta ADC tana ta haɓaka. To Allah ya ƙara karya mana ke jam'iyyar APC. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsin marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kowa daga Alhamis na ma saura kwanaki 416 ne ga dukkanin masu muzuran matsin marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba su su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro farfesun a yashe a waftar na kuma zaɓi zankan watan fabaranti na hauro biyawa ya ci galgalaɓanti da hauro biyawa ɗiya a dasa mai haƙilayin turguɗe ƙurƙa'un hauro biya a hannun shugaba a cirwa jabolan tuna baya na RPC. Dutse hauro biyawa ga tawaidar karɓe a dasa ga dabdai mai maki da miƙawan nafa'an iyalan azurwa jabolan tuna baya. Yayi kate kali-kali ne dai garabe wanga tarali a dana. Amma shirin ƙara kwaɗan lerijin bitar kurkawun hauro biyawa da ya sha kwarmati daga hauro biyawan ya sa barbeza a yashe na hukumar zaɓen zanka hauro biyawan ya su taleya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Abdulmalik Adi da Musa Ali Gwamba kan shirya shirin na an ce kace.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.